Zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyin musulmi na jihar Kano yana Allah wadarai da hukuncin ganganci wanda kotun ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta sanar na neman gwamnatin Najeriya ta soke dokar ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da sunan wai sun ci karo da ɗabbaƙa haƙƙin ɗan adam na faɗar albarkacin baki. A wajen yanke wannan hukunci, kotun ba ta yi la'akari da cewar kowace doka tana da iyaka ba, musamman idan haƙƙin wani ya shiga hurumin wani daban. Haka kuma kotun ba ta yi la'akari da manufar doka ta neman zaman lafiya da kaucewa ɗaukar matakan ramuwar gayya ba. Bugu da ƙari, kotun ba ta yi la'akari da tsarin mulkin ƙasashen da suke cikin haɗakar ƙungiyar ba, wanda ya baiwa kowace ƙasa hurumin yin dokokin da suka dace da ita, sannan ya fifita tsarin mulkinta bisa sauran dokoki na ciki da wajen ƙasar. A dalilin haka, zaure yana tir da Allah wadai da wannan makahon hukunci. Zaure kuma yana yaba mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da ya azama wajen fitar da matsayar gwamnatinsa game da wancan hukuncin na gangan da ganganci, a inda ya ce gwamnatin jihar Kano ba za ta soke dokarta ta hani ga ɓatanci ga Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallama ba. Wannan mataki ya yi kyau kuma ya cancanci yabo. Allah ya ƙara tabbatar da duga-diginsa a kan ba da kariya ga addinin Musulunci. Allah ya saka masa da mafificin alheri. Zaure yana kira ga limamai da malamai da su yi amfani da mumbarinsu da majalisunsu wajen jan kunnen wannan kotu ta ECOWAS ta san matsayinta, kuma su yaba wa mai girma gwamna da gwamnatinsa wajen wannan kyakkyawar matsaya da suka ɗauka. A ƙarshe, zaure yana kira ga al'ummar musulmi baki ɗaya da su ci gaba da salati da sallama ga fiyayyen halitta Sallallahu Alaihi Wasallam tare da sahabbansa da iyalansa. Allah Ta'ala ya ƙara martaba da muhibba ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam.